Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Karima Abubakar Garba daga Kwankwasiya Reporters TV. A cikin shirinmu na yau muna tare da babban bako. A madadin masu kallo, muna yi maka barka da zuwa da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ko za ka gabatar da kanka ga masu kallo?
To, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Ni sunana Honorable Awal Abdulkadir Suleiman, wanda ake min lakabi da Hasken Dala, wanda haifaffen mazaɓar Gobirawa ne ni a cikin Dala, kuma ɗan gwagwarmaya ba wai iya a siyasa ba, a cikin sha'ani na al'umma na zamantakewa da ake yi, wanda na yi nasarar yin primary school a nan 'Yan Mata a wannan mazaɓa tamu ta Gobirawa. Sannan kuma na yi junior secondary school a King's College, a nan kuma na yi senior. Kuma yanzu dai a taƙaice dai ina Bayero University, ina PhD in color and polymer chemistry. Wannan shine takaitaccen gabatarwa ta ga masu kallo.
Me ya jawo hankalinka kake goyon bayan wannan Kwankwasiya?
To, ai a wannan lokacin da muke ciki ma, ni ina ganin in ma baka goyi da bayan tsarin nan na Kwankwasiya ba, to kusan sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba don komai ba, idan muka kalli tsarin nan na Kwankwasiya, kusan za ki ga tsari ne wanda yake koyi da koyarwa mafi yawa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kika kalli tsarin, za ki ga tsari ne na umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki. Tsari ne na jihadi ta fuskar ceto al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, musamman talakawa. Idan kika kalli wannan tsari na Kwankwasiya, wato tsari ne wanda in dai kai kana da buƙatar ci gaban al'umma, to gaskiya ya kamata a ganka a cikin wannan tsari na Kwankwasiya. Ba don komai ba, tsari ne wanda idan kika kalla iya abubuwa da aka yi a baya da ma wanda ake yi a yanzu da wanda aka yi kwanan nan kwanan nan. Saboda a yanzu rayuwar da muke kai, ko kai mahaifi da za ka zauna ka haifi 'ya'yanka, babu wata bajinta da za ka yi wa 'ya'yan nan naka wanda za su san cewa eh, lalle ka yi bajinta, ka cancanci a yaba maka a matsayinka na uba, irin ka ba su tarbiyya, sannan ka ba su ilimi na addini da na boko. Idan kika kalli ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da tsarin nan na Kwankwasiya ya sa a gaba, ya haɗa da ilmantar da matasanmu da muke da su a jihar Kano, maza da mata, da ba mu tarbiyya wadda ya kamata a ce duk uba yana ba wa 'ya'yansa. Musamman kika kalli lokacin da muka yi kamfen ɗin nan, duk sanda za mu fita, shi ubanmu, babanmu a wannan tsari na Kwankwasiya, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala idan zai zame wa 'yan Najeriya alkhairi, to Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa 2023. Za ki ga duk fitar da za a yi, sai ya yi ƙoƙari ya kalli ya yanayin mutane yake, yaya za a yi fitas. Babu magana fita da makami, babu magana fita ana shaye-shaye, duk wasu abubuwa na rashin tarbiyya. Za ki ga idan za mu fita kamfen, ko shi a zaɓaɓɓen gwamnanmu wanda aka yi abin da aka yi, ko kuma shi jagora, za ki ga duk sai an tabbatar da wannan. Ba don komai ba, saboda a tabbatar da mu 'ya'yan da muke cikin wannan tsari, wannan tarbiyyar ta zamo tana tare da mu, mu ma mun koyi da. Saboda haka inda za a yi magana akan dalilin da ya sa ma mutum ya shiga wannan tsarin, musamman ni, gaskiya abubuwan suna da yawa. Amma babban abin da ya sa ni a wannan tsarin, ni duk inda nake haka nake, duk abin da za a ce mun yau ga maraya a ciki, inda za a taimaki maraya a kowane irin al'amari ne, to in Allah yadda za mu yi ƙoƙari ki gama a wannan wajen, kuma za mu yi iyayenmu, za mu ba da gudunmuwanmu. Sannan kuma duk inda za a taimaki a ainihin marasa ƙarfi, a gina al'umma, To duk inda ake wannan abin, in dai mun sani, in Allah da mu dama ba sai an gayyace mu ba. In dai mun sani dama mu ayyukan mu kenan. Musamman su marayu, akwai hadisi nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya ɗauki ainihin nauyin maraya, ka taimaki maraya, ka jibinci al'amuransu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama kafaɗa da kafaɗa za ku shiga aljanna da shi. Ko ina ganin babu wata daraja da ɗan adam zai samu sama da wannan a kiyama. A taƙaice, duba da yanayi na lokaci, akwai dalilai da yawa da suka samu a cikin wannan harka ta Kwankwasiya, amma dai muhimman su ne wa'innan da na faɗa: taimakon marayu, gina al'umma, a ɗora mutum a kan tsari na gaskiya, tsarin da ko da nan da shekaru da yawa in ya ƙara hankali zai ƙara sanin cewa eh, lalle wannan ɗora shi akan tsari mai kyau. Kuma abubuwan dai suna da yawa, bari in takaita a nan.
To ranka ya daɗe, wane tasiri kake ganin Kwankwasiyya a nan gida, a nan Kano da Najeriya?
To ai maganar tasiri ma in aka yi ta, kusan ina ganin koma wanda ma baya cikin ma gwagwarmaya ta siyasa aka yi wannan tambaya zai faɗi abubuwa da yawa. Na ɗaya, babban tasiri da wannan tsari namu na Kwankwasiyya yi, ni a wajena a jihar Kano, wato musamman wannan siyasa ta daba, siyasa ta daba da wannan tsari namu na Kwankwasiya ya zo i cire daga cikin tsarin siyasar jihar Kano. Iya wannan kaɗai idan muka ɗauka a tasirai da wannan tsari namu na Kwankwasiya yi, to ya isa mu yi alfahari da shi kuma mu jinjina masa. Wanda akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wato ainihin kashe ran mumini guda ɗaya ba tare da haƙƙinsa ba, kusan in kika ga musibas, to yawanta yana da matuƙar tashin hankali. So yanzu an zo da wani tsari wanda 'yan daban ma mu so muke su zama mutanen kirki, tunda duk inda kika ga ɗan daba shi ma ba haka ya so ya samu kansa ba. So muna wani tsari namu ya zo kayan tsari don su ma 'yan daban su zama mutanen kirki, su zo a dama da su yadda muke yin aure, mu zauna da iyalanmu da 'ya'yanmu, mu zauna cikin mutunci da aminci da daraja. To su ma haka muke da buƙata, ko haka wannan tsari na Kwankwasiya yake da buƙata ya ga cewa su ma sun zama. So in aka samu wannan, wannan ba ƙaramin tasiri ba ne a siyasance, musamman mu a nan jihar Kano. Saboda za ki ga alhamdulillah wannan siyasar da muka yi, da irin waccan ta baya aka yi wadda ake yi, muka zo muka haɗu yanzu aka yi ta, to abin Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da za a rasa a cikin wannan tafiya ta siyasa. To amma cikin nasarar Ubangiji, duk inda aka biyo da a yi fitinar, a yi dabas, shi jagora da su Abba Kabir Yusuf za su ce a'a, kauce a yi nan. Kuma wannan abu ya yi tasiri sosai, wanda idan kika ji abubuwa da mutane suke faɗa na san barka, na godiya da wannan tsari, wato abin zai burge ki, kuma za ki san cewa lalle mutane suna ainihin kallon abubuwan da shi Sanata Rabi'u Musa yake so ya ɗabbaka a cikin wannan tsari na Kwankwasiya. Sannan abu na biyu, wato wannan tsari na Kwankwasiya, babban ainihin tasiri da ya ƙare a cikin al'umma shine, wato duk inda Allah subhanahu wata'ala yake son abu, to za ki ga al'umma ma suna son wannan abu. Tunda hadisi ne wanda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, duk lokacin da Allah yake son wani ɗan adam a doron ƙasa, to a sama yake yin shela ga mala'iku ya ce ina son wani ɗan wani jikan wani, saboda haka kuma ku so shi. Sannan in sun so shi kuma za su yi shela a nan duniya su ce eh, Allah subhanahu ta'ala yana son wani ɗan wani, kuma al'umma ku so shi. Saboda haka za ki ga mutane, za ki ga suna ta kai cappa, mutane sun raja'a akan wannan bawan Allah, kowa yana kallon cewa wannan bawan Allah ya kai inda ya kamata ya kai, abubuwa na daraja da mutunta za ki ga. To kika kalli Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, za ki ga babban tasirin da ainihin wannan siyasa, ba ma shi ba, mu ma 'yan Kwankwasiya ma matasa wanda muke tasowa, za ki ga wannan tasirin na soyayya Allah da yake a kansa mu ma ya shafe mu. Yanzu yanzu nan kafin na zo nan mun je ɗaure-ɗauren aure da dubiya ta marasa lafiya. Amma babban abin da zai burge ki, wanda mu mun saba da wannan, duk inda ka yi mutane suna jinjina, ana gaisuwa, ana ƙara ɗaga mana daraja, ana mana addu'o'i.
Wanda ba wani abu ba ne ya sa wannan abu ya same mu illa waccan daraja da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi. Kuma dama in dai kana so kai daraja a kowane irin al'amari ne, to ka raɓi wanda suke da daraja a cikin wannan al'amarin. To sai ka ga darajar su ta haɗu da taka, kuma kai ma sai kai darajar. Ko neman aure ne, in ka kuskure ka nemi aure a gidan da ba na daraja ba, to in ba sa'a ba, zuwa wani lokaci kai kanka sai ka yi da na sani na dan me ka je ka nemi wannan aure a cikin wannan gida. Saboda haka gaskiya Kwankwasiya ta yi matuƙar tasiri a zuciyan mutanen jihar Kano, musamman ma ki ma ɗauke jihar Kano, ba ma Najeriya ba, sauran ƙasashe ma na duniya. In kika ga yadda Kwankwasiya take da tasiri, abin zai burge ki. Wani yana da alaƙa da kyakkyawan manufa da Allah da muka sa a cikin wannan al'amari. Saboda haka muna roƙon Allah ya ci gaba da bawa wannan tsari namu na Kwankwasiya daraja. Allah ya ci gaba da bawa wannan tsari namu na Kwankwasiya mutunci. Allah ya subhanahu wata'ala ya sa wannan tsari namu ya ci gaba da ɗago da matasa da yara wajen ba su ilimi da gina tarbiyyarsu da dawo da siyasar jihar Kano akan turba ta gaskiya, ba turba ta daba ko ta shaye-shaye ba, wanda a ƙarshe in aka zo aka yi wannan, duka manyan babu wanda za ki ga an kashe ɗansa. Ƙarshe dai in aka zo aka yi wannan tafiyar gaba ɗaya, za ki ga ɗan talaka dai shi yake ƙarewa a cikin musiba, shi yake ƙarewa a cikin wahala. So da haka wannan ƙoƙari da Kwankwasiya ta yi ƙarƙashin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na kawo mana irin waɗannan tasiri na canja rayuwa, gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa yawancin kwana, don wannan tsari nashi ya tabbata a zukatan mutanen jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya.
Wani irin gudunmuwa Kwankwasiya ya ba wa matasa?
To ai ita ma wannan tambaya kusa ina ganin abu ne a fili, wanda kamar yadda na faɗa miki ɗazu a cikin gabatarwa da na yi, ainihin za ki ga ina gaya miki matasa yanzu babu wani abu, ko naka 'ya'yan da ka haifa, babu wani abu da za ka yi musu wanda ya wuce ka ba su tarbiyya da ilimi. So da haka wannan tsari namu na Kwankwasiya, in kika kalla za ki ga tun ana cikin gwamnati, kai tun ma kafin gwamnati, shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso irin wannan abin na ɗaga darajar matasa kusan za ki ga shine aikinsa. Wanda kamar yadda na gaya miki, gashi ina jin ko wata ba mi ba aka je aka tura wannan matasa na cikin mutum 370, wasu sun tafi Sudan, wasu sun tafi Dubai don su je su yi digiri ɗinsu na biyu, wanda ina ganin akwai waɗanda already sun je sun yi digiri nan na biyu, wasu na uku sun dawo, suna nan sun zama mutane. Yanzu mutum ɗaya a cikin waɗannan sai ya ɗauka nauyin mutum 10, 20 a makarantu daban-daban. So irin wannan abubuwa su muke da buƙata, kuma irin wannan tasiri na ɗaga darajar matasa da shi sanata yake yi, gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne kuma ba ƙaramin abu ba ne. Kuma in kika duba za ki ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin tsarin nan na Kwankwasiya, ainihin an yi ƙoƙari an kawo matasa awareness, ko awareness an kawo, ainihin an sanar da matasa shin menene ma siyasas, ya ya kamata ka yi ta, da wace hanya da wace hanya ya kamata a yi ta. So da haka gaskiya duk irin wannan abubuwa ne da mu matasa muke jin daɗi, kuma muke ainihin ƙara ganin mutuncin shi sanata akan wannan gudunmuwa da yake ba mu. Muna addu'a dai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da inganta lafiyarsa da dukkanin sauran jagororinmu na Kwankwasiya da ma na jihar Kano gaba ɗaya.
Ok, an kori ƙarar Abba Kabir Yusuf a kotun ƙoli. Shin kana ganin hakan ba zai haifar da matsala ba a shi Kwankwasiya?
A to ai shi duk lokacin da ka yi wa mutum zalunci akan haƙƙinsa, har wajen Allah ma da wajen mutane, wannan mutumin daraja yake ƙare. Musamman idan mutane suka fahimci cewa ga yadda abin yake, misali ga laifin da aka yi kuma ga irin hukuncin da aka yi. Daga wannan lokaci da tunda muka je tribunal, muka je appeal har zuwa Supreme Court, duka wannan matakan na kotu guda uku zaki ga babu inda aka yi mana shari'a. Ko ina a ƙarshen abin, ko in ce a ƙarshen abin da aka yi ɗin, sai a ce an koyi shari'a, kuma za a faɗi dalilai daga baya. Mu wani abu babu abin da ya ƙara mana a wannan tsari namu na Kwankwasiya illa daraja da mutunci, da kuma mutane sun ƙara fahimtar cewa ina gaskiya take, ina ƙarya take.
Ko kwanan nan da muka je ɗaurin aure nan Azare, a hanyar mu ta dawowa, babban abin da ya burge ni, za ki ji mutane suna cewa mun ga zaluncin da aka yi mana. 'Yan Kwankwasiya, mun ga zaluncin da aka yi muku, aka yi mutanen jihar Kano. Muna nan muna tare da ku. In Allah ya yarda, Allah kuma yana tare da mu. Kuma mu dama mun san Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Kuma wannan haƙuri da muka yi, bijahi sayyidul wujudi, Allah zai kawo gaɓar da za mu ce da wanda suka gane ma da wanda ba su gane ba, za mu ce kwanda da muka yi wannan haƙuri. Wannan hukunci babu abin da ya ƙara mana illa ƙarfin gwiwa, illa jajircewa, mutunci da daraja, ba ma a idon al'ummar jihar Kano ba, a idon mutanen Najeriya da duniya gaba ɗaya.
So wane saƙo kake da shi ga al'umma?
Saƙo, ko in ce ba ma saƙo ba, saƙoƙuna ga al'umma, musamman matasa na jihar Kano, ba maganar APC, PDP, APGA ko ma wace irin jam'iyya ce. Ina so na kira da babban murya ga mu matasa na jihar Kano, ko ma a wace irin ƙungiya kake ta siyasa, duk abin da za mu yi, da farko mu sa Allah a ciki, mu kalli Allah. Kuma abu na biyu, mu kalli irin rayuwar da muka samu kanmu a ciki, da kuma wace irin rayuwa iyayenmu suke a ciki, da kuma wace irin rayuwa 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu za su samu kansu a ciki. Dalilin da ya sa na yi wannan magana, idan muka kalli rayuwar kullum sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullum daɗa yawa muke, kuma kullum tattalin arzikinmu lalacewa yake, kuma kullum 'yan siyasa da za su fito neman wani mukami a siyasa, mafi yawa wanda ba a wannan tsarin namu suke na Kwankwasiya ba, za ki ga burinsu su yi amfani da matasa ta kowace hanya, matsawar buƙatarsu za ta biya. Kai ba za ka yi tunanin cewa 'ya'yansu da jikokinsu suna can suna karatu a makarantu masu kyau ba? Wasu ma ba ma a ƙasar suke ba, a waje suke. Kai ɗan talaka ga kanan, makarantar unguwa kuma ta gagare ka kaji, ko ta gagari ƙaninka ko ƙanwarka, ₦1,000 za a biya ko 500. Duk muna samun irin wannan cases ɗin. Wani zai zo ya ce maka ga ɗansa, wallahi uniform ya hana shi ya koma makaranta. So bai yasa ba za mu dinga kallon menene makomar rayuwarmu gaba ɗaya ba, da har wani mutum zai zo ya yi amfani da wani abu da bai taka kara ya karya ba, ya yi amfani da kai, ku zo da kai da shi ku yi wani abu da zai jefa wannan al'ummar a cikin hatsari da garari na rayuwa, wanda Allah ne kaɗai ya san lokacin da za a fita daga cikin wannan yanayi. Ya kamata mu kula. Duk mutumin da ba zai zo maka da tsarin siyasa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, kowaye, ka ajiye shi a gefe, kuma ka tabbatar da cewa wannan mutumin ba mai son ci gaban al'ummar jihar Kano ba ne ba. Kamar yadda za ki ji abin takaici wasu matasan suna faɗa, har ma masu hankali ma a cikin su wanda muke ganin kamar masu hankali ne, duk da dai masu hankalin ne, amma dole ɗan adam wani zaka ga duk inda ka kai da cika sai kaga kana da tawaya a wani waje. Ka ji mutum yana gaya maka wai ai a siyasa ba maganar shari'a ake ba, ba magana Allah ake ba. To a matsayinka na musulmi, alaji, duk abin da ka ce ba za ka sa Allah a ciki ba, za ka yi maganar shari'a ba, wani abin bai da wani amfani. Ko menene ya kamata kana da hankali, ba Allah ba shari'a a ciki, to ka ajiye shi a gefe. Siyasan nan ba ma siyasa ba, duk abin da za ka yi a matsayinka na musulmi, babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya ba. Shine sunna fa da kullum zaki ga mutane na wasu ɓangare ana ta rigima, wannan suna su ne da sunna, wannan wa'incan ana su ne da bid'a. Wannan shi ita ce sunnas. Me Annabi ya koya? Zan yi hatta takalmi misali, in zaki sa, akwai yadda addini ya ce ka saka, ka sa kafar dama, in zaka tube, ka tube da kafa hagu. Duk sunnu, ba abin da Annabi bai bari ba. Saboda haka ita ma siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Kuma inda za mu yi ƙoƙari, musamman mu matasa, tunda su dattijawan mafi yawa za ki ga hankalinsu ya riga ya tafi akan duniyar, duniya kawai ake so, ba a tunanin na aikata abin da bai dace yau ba, gobe zan iya mutuwa, kuma wannan abin da na aikata yana nan, ba mamaki har sai ka je ma, in ka yi sa'a ma kana da rahama Allah, sai ka je wuta ka yi wani ɗan zamantakewa na wani lokaci. Saboda haka mu matasa yanzu dole ne mu tsaya mu kalli yadda al'amura suke tafiya, kada wani Ɗan siyasa ya zo mana da wani tsari wanda muka tabbatar da cewa ya kauce wa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ya kauce, to mu ajiye shi a gefe. Kullum ina faɗa, ko karuwa ce ka cuce ta, kaga dai fasikanci za ka yi da ita, to wallahi idan baka ba ta wannan abin da kuka yi da ita ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ba ma maganar siyasa ba, wanda za ka ji wai mutum abin takaici, wai mutum sai ya aikata abin da bai dace ba na cuta ko na ha'inci a siyasance ko a cikin gwamnati, wai sai ka yi magana wai mutum ya gaya maka wai ai siyasa ce. To wallahi muna jan hankali ba ma ga matasa ba, ga dukkan mutane da suke cikin wannan tsarin. Duniya wani ɗan waje ne da mu kanmu ma ba mu san iya adadin kwanakin da za mu yi ba. Lahira ita ce matabbata. Duk abin da za mu yi, mu yi abin da zai ɗaga darajar mu duniya da lahira. Duk abin da za mu yi a siyasance da ba a siyasance ba, mu yi ƙoƙari mu kalli ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a wannan abin, mu ma daga nan sai mu ɗora namu a kai. In muka ɗau wannan muka sa Allah a cikin zukatanmu da kyakkyawan manufa, to bijahi sayyidul wujudi, duk wannan hali da ake ciki a jihar Kano da siyasar jihar Kano, har ma da kasuwanci da ake yi na jihar Kano. Inda kasuwancin, ni ɗan kasuwa ne, in kika kalli shi kansa kasuwancin ya zama abin da ya zama, kusan tafiyarsu ɗaya da siyasar. Duk irin wancan alamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na mutanen banza ne, za ki ga a duk mu'amalar mu ta rayuwa yanzu mafi yawa shi muke. Ba mu da gaskiya, ba mu da amana, ha'inci, ga su nan dai abubuwan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Saboda haka ya kamata a kowane irin mu'amala ka samu kanka a matsayinka na musulmi, lallai lallai ka kiyaye wannan sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka zama ka tabbata a kansu. Sannan a duniya da mutanen Najeriya, musamman na jihar Kano, an ga abin da ya faru a wannan zaɓe da muka yi na 2019. Saboda haka ita dama wannan kotun ta ƙarshe an ce ita ce kotu ta Allah ya isa, wanda mun je wannan waje a yadda muke samun labari duk da ba ma wajen, har wayewar garin ranar da za a yi hukuncin Abba Kabir Yusuf, musamman ma daga gurare daban-daban an kira shi an masa murna ya zama gwamnan jihar Kano, wanda dama ɗin shi ne, banda dai ɗan abubuwa da aka yi na kaucewa shari'a da abubuwa wanda ba su dace ba. So amma cikin wani yanayi da Allah shi kaɗai ya san me yake nufi da wannan yanayin, abubuwa suka canja, aka sake yi mana irin abin da aka yi mana a sauran kotuttukan guda biyu. To mu wannan, kamar yadda na faɗa, bai sa mun ji rashin ƙarfin gwiwa ba, illa iyakaci ma mu yanzu wannan ya ƙara sa mana ƙarfin gwiwa na fitowa mu taimaki siyasar jihar Kano ta kowace fuska, matsawar fuska nan bata saba wa koyarwa Annabi ba, don mu ga cewa jihar Kano da al'ummar jihar Kano an samu ci gaba, an fita daga irin halin da ake ciki a yanzu na insecurity. Asibiti in kika je emergency za ki ga abin tashin hankali, magunguna babu, gadaje ba, duk wani abu da talaka zai ji daɗin rayuwa za ki ga wahala yake, ya yi ƙaranci. Saboda haka ya kamata ina jan hankalin mutane mu tsaya 2023 ɗin nan da za ta zo mu duba sosai, kada mu kalli abin da wani ɗan adam zai ɗauka ya ba mu. Mu duba mutane jajirtattu, mu duba mutane nagari wanda muka tabbatar da cewa za su iya taimakon al'amuran al'umma a jihar Kano. Mu zo mu tsaya musu da sisinmu da ƙwandalanmu, mu ga cewa waɗannan mutane sun tabbata a matsayinsu na shugabannin al'umma. Kuma in Allah ya yarda, in muka yi ƙoƙari muka zaɓi irin wannan mutane, to in Allah ya yarda, ba na raba ɗaya biyu, bijahi sayyidul wujudi, za mu ga canji a cikin siyasar jihar Kano, ko in ce da ma Najeriya gaba ɗaya. Sannan muna jan hankali, wani abu da ya faru na shari'a, mu mun yadda ƙaddara ce, kuma duk abin da ya faru a matsayinka na musulmi baka isa ka kauce ma wannan abin ba, in dai ƙaddara ce sai ta faru. To a ƙarshe ina addu'a wannan hukunci da aka yi, Allah subhanahu wata'ala isa ya zame mana alkhairi da mu da mutanen jihar Kano har ma da Najeriya gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala, wannan haƙuri da muka yi, Allah ka sani, Allah mun yi haƙuri, mun yi haƙuri, Allah mun yi ƙoƙari sosai a cikin wannan tafiya. Saboda haka Allah ka kalli haƙurinmu, Allah ka faranta mana da wani al'amari wanda za mu ce ƙwandama da aka yi haka. Kuma ina jan hankalin mutane dai da a zo a karɓi tsarin nan na Kwankwasiyya, saboda wallahi ni dai har ga Allah, A duk wani tsari da ake yi na siyasa a yanzu, ban ga wani tsari da yake da kyakkyawan manufa, yake da aƙidu wanda suke mafi yawa suna koyi da koyarwa ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tsari namu na Kwankwasiya ba. Saboda ina jan hankalin mutane mu zo mu rungumi wannan tsarin, mu tabbatar da cewa wannan tsarin ya kai ga inda ake so a kai. Duk abin da muka gani wanda ya kaucewa koyarwa Annabi a cikin wannan tsari, mu yi ƙoƙari, in jagorori ne suka yi, in mabiya ne, ko ma waye yayi, mu yi ƙoƙari mu nuna masa cewa wannan abu baya kan tsari, ya kauce, abu kaza shi kamata mu ɗauko mu sa a kan tsari. Kuma su ma jagororin da sauran al'umma, muna jan hankali, duk sanda aka kawo wani gyara a cikin tafiyas, ka tabbatar da cewa gyara ne, babu girman kai, babu kafin ka zo mu ne a ciki, babu na fi ka ilimi. Ɗanka da ka haifa sai ya zo ya same ka akan wani kuskure na rayuwa kuma ya maka gyara. In ka sa hankali ka ɗauki gyaran, ka ga wannan gyaran ya taimake ka. So da haka muna buƙatar duk inda wani matashi ya kawo wani gyara, inda an kalli gyaran yana kan tsari, to jagorori su karɓa, kuma a ci gaba da mutunta matasa da mabiya wannan tsari namu na Kwankwasiya. Ana mutuntawa, a ƙara mutuntawa, a ɗauke mu da daraja. Duk inda wani matashi ya wani abun bajinta na taimakon tsarin nan, a kirawo shi a yaba masa. Saboda shi ɗan adam da yawa ne, abin da na fuskanta da mutane da suke taimakon tsarin nan na Kwankwasiya, wallahi da yawan su ba mukamai suke nema ba. Mafi yawancinsu kawai saboda kyan tsarin da manufofi suke taimakon shi. So irin wannan mutane, in ka kirawo su ka yaba musu, za su ji daɗi kuma za su ƙara riƙe tafiyar ka sosai 100%. A ƙarshe ina addu'a, Allah ka bar mu akan wannan tsari na Kwankwasiya, mutuƙar zai tafi da tsari na addini da koyarwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkanin fitina da sharri da yake cikin tsarin, muna addu'a Allah ka ije mana dukkan alkhairan da suke ciki, Allah ka tabbatar mana da su, Allah ka faranta mana a 2023. Da wannan 'yan kalmomi nawa nake godiya ga wannan gidan TV na Kwankwasiya Reporters, irin gudunmuwar da kuke bayarwa. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku jajircewa, Allah ya ƙara muku capacity, ko in ce ƙarfin ɗaukar zantuttuka na mutane, musamman mutane da ba sa faɗan abubuwa na alkhairi akan irin aikin da kuke aiwatarwa. Wannan gayyata da aka yi min, na gode, na gode, na gode. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya sa mu amfanar da junanmu a cikin wannan tsari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo shan shirinmu na yau mai suna Kwankwasiya Matakin Nasara. Sai ku biyo mu a nan gaba. Bisalam.